Shafi harkokin fina-finan Hausa ta Kannywood sau da ƙafa ba zai rasa fahimtar yadda aka daina gani da jiyo ɗuriyar fitacciyar jaruman nan Zulaihat Ibrahim, wadda aka fi sani da Zee Pretty ba. Wadda hakan kuma ya jawo cece kuce a farfajiyar masana'antar shirin fim ɗin. Hankula sun karkata kan nusan ɗin da ta yi sakamakon rawan kan da ta shahara da shi, wadda muddin in dai tana waje to ko ba za ta taɓa ɓuya ba. Hakan shine ma ya sanya aka ankara da daɗewar da aka yi ba a ganta ko jiyo ta al'amuran cikin masana'antar ba. Domin ba ma ganin ta a zahiri kawai ba, an daina ganin motsin ta a shafukanta na sada zumunta na intanet. Saboda jaruma Zee Pretty na daga cikin jarumai sahun farko da suka fi kowa yawan yin bidiyo na ƙashin kansu, irin wanda take turawa a Instagram da sauran shafukan social media.
Ce ke kin zaci tiki ya ce cikin tiki.
Bullan labarin rashin lafiyar ta da ya yi kamshin ɗan goma tun wajen kimanin watanni 5 da suka gabata shine na yadda aka ce Zee Pretty ɗin ta samu kanta a cikin wani mawuyacin yanayi na rashin lafiya, wadda har sai da ta kai ga ta tattara da komawa garinsu, wato Zuru a can jihar Kebbi. Dalilin da kuma ya ƙara tabbatar da zancen rashin lafiyar tata shine yadda ko a waya aka daina samunta, domin duk wani makusantinta a cikin industry idan ka tuntuɓe shi game da ita, babu abin da zai faɗa maka na halin da take ciki. Abin da zai ɗorar kawai shine ya ji an ce ba ta da lafiya.
Kin mai da jikin ki jari, ki sa wa zuciya.
Amma daga bisani daina ganin jarumar da aka yi da aka danganta da rashin lafiyar tata ya tabbata a dalilin wani saƙon jajantawa da fatan samun sauƙi da babbar aminiyar ta Safiya Umar Chalawa ta wallafa a shafinta na Instagram kimanin watanni 4 da suka gabata. Ga dukkan alamu rashin lafiyar Zee Pretty ɗin ya yi tsanani, wanda haka ya tashi hankalin kawar tata har ta yawancin rubutu a shafinta wanda ya kaɗa hanjin mutane da yawa.
Rashi baya dorewa, mai haƙuri.
A cikin saƙon nata, Safiya, wadda take matar fitaccen jarumi kuma mawaƙin Hausa Adam A. Zango, ta yi amfani da wasu kalamai masu karya da zuciya game da halin da Zulaiha ɗin take ciki. Safiyar ta bayyana kalaman nata ne a ƙarƙashin wani hoton Zee Pretty da ta wallafa, inda take cewa, "Ina ma zan iya miki magana, ina ma za ki iya bani amsar saƙona, ina ma zan iya ganin ki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ina tsananin kewarki kamar hauka. Ya Allah ka bawa Zee Pretty lafiya, ka tashi kafaɗinta ka kuma ba ta lafiya alfarmar annabin rahama." Wanda idan mai sauraron muna biye da yadda lamarin ya kasance a wancan lokacin, wannan rubutun ya tashi hankulan ɗaukacin masoya Zee Pretty, inda suka dinga korafin wannan kalaman sun fi kama da wanda ake furtawa mamata ba marasa lafiya ba la'akari ƙarfinsu. Domin dai a zahirin gaskiya duk wanda ya fara karanta jawabin nata kamun ya kare dole zuciyarsa sai ta tsinke. Amma daga ƙarshe da ta yi mata fatan samun lafiya ne aka gane ashe ba mutuwa ta yi ba.
Cikin tiki baiwa ce kuma za ta wuce da zancen ki.
Tun daga wancan saƙon jajen da Safiyar Zulaiha ɗin ta yi kuma ba a sake jin ɗuriyar duniyar da wancan jaruma take ko halin da take ciki ba. Kwatsam sai a cikin 'yan kwanakin nan cikin wata na Mayun 2020 sai ga ɓullar Zee Pretty a shafukanta na social media tana ɗan tura saƙonni sama-sama. Wanda hakan ke bishara da alamta cewar jarumar ta samu sauƙi kenan. Ganin hakan ne kuma ya sa wakilin tashar na Gudu TV ya lalubi jarumar ta waya, amma bugun duniya in ya kira sai ya tarar da wayar tata a kashe. Har ma ya fidda tsammani wani tudu wani gangare da maraicen ranar Lahadi 11 ga watan Mayun 2020 ɗin nan yana kiran layin nata sai ya yi katarin samun kiran ya shiga.
Duniya tana da faɗi idan
A takaitacciyar zantawa da Zee Pretty ta yi da wakilin namu, ta tabbatar masa da cewa lallai ta daɗe tana fama da rashin lafiya. Domin da kanta cikin muryarta ta tabbatar da cewar gaskiya ne na yi rashin lafiya na tsawon lokaci, shi ya ma bana samun ɗaga waya domin ban san wanda zai kira ni ba, kuma ina cikin wani hali ne a lokacin. Amma dai a yanzu na samu sauƙi tun daga shi yanzu muna yin magana da kai. Kuma duk wasu abubuwa da bana iya yin su a yanzu ina iya yi, don haka na samu sauƙin jikina. Amma da wakilin namu ya yi mata zancen gaskiyar raɗe-raɗin da ake ta yi kan ko da gaske an yi mata asiri ne wanda ya zama dalilin kwantawar ta rashin lafiya na tsawon lokaci haka, sai ta tare shi da cewar, "Ni fa zato ne ka kira ni ne don mu gaisa ba don neman labari ba, don haka in dai akan wannan ne ka bari zan kira ka ni da kai mu yi maganar." A cewar Zulaihat Ibrahim Zee Pretty. Wakilin namu kuma dai ya ƙara tambayar ta tun da ta samu sauƙi ta dawo Kano ne yanzu ko kuwa dai? A nan ma sai ta amsa da cewa ai yanzu ana zaman gida ne, don haka ina can garin Muzuri ne tukunna da zama, sai dai in gari yayi lafiya zan dawo.
Da faɗi idan wani ta yi mai buɗi.
Maganar da Zulaihat Ibrahim ta yi kenan a karan farko bayan ta samu lafiya daga doguwar rashin lafiyar da ta sha fama da ita.
Ki riƙe karki mancewa.
Muna fatan Allah ya ba ta cikakkiyar lafiya ya kuma kiyaye gaba, amin.
Haƙuri ana cewa shi zai.